Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu dai. To, ya shirin azumi? Azumi yana ta karatowa. Allah Ubangiji ya sa da mu za a yi. To, alhamdulillah, mun yi ta bayaninnika akan azumi azumi. To, akwai abin da nake so in faɗa mana saboda azumin nan mun san a zafi za a yi, kuma muna buƙatar ruwa. Muna buƙatar hydrating ɗin jikinmu. Hydration dai, hydration dai, hydration dai, ƙishi ƙishi dai. Kuma mun san da me ake yi. Yawanci muna destroying ɗin kidneys ɗinmu ne tun a lokacin shan ruwa. Gaskiya ya kamata mu san me za mu sha lokacin ruwa. Saboda ita kidneys in dai za ta zauna wasu seconds ba ta cikin ruwa, to gurin zai zama destroyed. To kuma muna jin ƙishi, ta daɗe a bushe. Ruwa ake nema saboda ya hydrating ɗinta. Maimakon an sha ruwa an kira sallah, maimakon ka sha ruwa ka ɗauko mineral ka sha. Soda drink, wannan duka can soda dukkansu poisonous ne wa'annan. A lot of sugar, a lot of waste, a lot of abubuwan da zero nutrient ne, ba komi a cikinsu sai cutarwa. Ita kuma kidneys ruwa take nema a hydrating ɗinta. Ka zo ka ɗauki toxins ka maka mata, me ka mata kenan? Kaga za ka causing ma kidney disease kenan, tun daga shan ruwa za ka causing mata disease. To saboda haka it's very important in an sha ruwa kar ka sha ruwan sanyi ma, banda ruwan sanyi, banda Coke. In an sha ruwa ka ci dabino tukunna ko ka sha koko kafin ka sha ruwan sanyi. Ruwan sanyi is very important saboda jikinmu yana buƙatar ruwan sanyi, abu mai sanyi dai, abu mai sanyi dai, abu mai, amma dai not direct. Tana nan tana jira, tana so ta ji ta wet. Dama ita ce take regulating ɗin water ɗin jikinmu, intake, input da output ɗin ruwa ita ce. Shi yasa ita take fitar da zufa, ita take fitar da fitsari, duk kidneys ce. So lokacin azumi duk babu wannan. So jiki duk inda akwai ruwa, za hatta yawun mu za mu ji ya ƙame, za mu ji ba mu da yawu. To duk an tattara an kawo ma kidneys, an ce ke ce uwa kike neman ruwa, gashi nan, bari mu taimake ki. To saboda haka kidneys ɗinmu tana nan a bushe, banda Coke, banda ruwan sanyi na fridge. In za mu sha ruwa mu tabbatar mun ci wani abu. Shi sa fiyayyen halitta ya faɗa mana, me ya ce mana? Ya ce mana dabino. So in mun fara cin dabino ko mun ci wani abu ko koko, wasu ruwan ɗumi za su sha. Wani kamar yadda na ga wani garin da na zauna kwanan nan, na ga wani abu suke kira wai shi sirki, kamar farau-farau ne very. Kun ga mutanen na so intelligent, Allah ya daɗe yana mana ilhama. Wannan diuretic ne sirki, wannan sirkin I was highly impressed saboda shi diuretics ne, ana baka zai wanke maka kidneys sarai. Shi ba koko ba ne, ruwan sirki ne, kamar mu nan area muna kiran shi farau-farau. To wannan farau-farau ɗin kuma da ɗumi suke sha. Na ce mutanen na Allah ya musu ilhama saboda healthy living ne. An kawai Allahu akbar shi suke fara sha kafin su nemi ruwan sanyi ko abin nan. So it's very important in za ki yi hajiya ki ɗan yi ɗan sirkin ki, mai gida yana zuwa, sha wannan, a ku sha wannan, yara a ku fara shan wannan ruwan sanyi, in kun sha wannan sai ku sha ruwan sanyi perfectly. Kin ga kin treating ɗin kidneys ɗinki kafin a je ko ina, kuma diuretic ne, duk abin da ya sauka a kanta flushing zai yi ya wanke ta. Mun gane logic ɗin? To saboda haka kar mu manta da duk abin da za mu yi health wise. Mun yi maganar lafiyar mai ciki, mun yi maganar lafiyar yaran, sannan masu ulcer, ki san me za ki ci da azumin nan. Akwai masu ulcer da yawa zai ce miki shekara 3 ko 4 ulcer ta bata tashi ba. Sun san yadda suke ta regulating abun, banda highly spices abubuwa, banda abu abinci mai yaji. Sannan tsamiya, an ce tamarind, tsamin tsamiya baya tada ulcer saboda shi citric acid ne, na manta, subhanallah, one of them ne, akwai citric acid, akwai ascorbic acid. Kaman citric ɗin and ascorbic ɗin ne mai cutarwa. So tsamiya in ka bayan ka sha ruwa, ka maybe ka sha ruwan Ruwan ɗumi, ruwan abun nan, ka nemi wani abu ka ci kafin ka sha kunun tsamiya. That is in ka san kana da ulcer, ko in kin san kina da ulcer, ki ci wani abu kafin ki sha kunu. Ya kamata mu regulating jikinmu, mu san abin da ya kamata mu ci da abin da ya kamata kar mu ci. Fried abubuwa, kana da ulcer, ka avoiding ɗin shi, ka san me za ka ci, ka comprehending ɗin shi, maybe da alala ko da wani abu. Dankali nan ba lallai sai an soya ba, akwai abubuwa da yawa da ake sarrafa dankali, tunda na ga so many mutane are attached to dankalin turawa da azumi. To, assalamu alaikum warahmatullahi, za mu tsaya a nan. Allah ya kai mu next episode. Allah sa za mu tashi lafiya da azumin nan.